أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan shirye-shirye na musamman wanda zai zo muku garin tashar Alwilaya TV Hausa, abin da ya shafi akan abin da ya shafi haihuwa ta Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha. A tare da ni a cikin shirin muna tare da malamin mu Sheikh Ibrahim Tayyib. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka, alhamdulillah.
Jama'a masu kallon mu masu girma, da fatan za a gyara zama a kasance da mu a cikin shirin. Kamar yadda masu kallon mu suka sani, tashar Wilaya TV Hausa wato takan raya dukkanin munasabobi wanda suka shafi ɗaya daga cikin bayan Allah, musamman wato tsatso na manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, abin da ya shafi farin ciki ne ko kuma akasin haka, wanda kuma wannan yana daga cikin abin da yake wato raya al'amarinsu, kuma don neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman wato soyayya da kuma biyayya a gare su. Muna fatan masu kallon mu za a kasance tare da mu. Kafin nan, muna yi muku da dukkanin al'umman musulmi wato taya murna da farin ciki na zagayowar ranar haihuwar wannan bayar Allah ɗin, wato Sayyida Fatimatul Ma'asuma. To akarmakalla, ina ganin kamar yadda na faɗa shine, zan iya ce muku bismillah. Na'am.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعترته الطاهرة. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبسر مستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. الحمد لله رب العالمين. Da godiya, matukan godiya da muke gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu wanga sarari mu zo mu yi wayansu zatuttuka kan Saida, yani ko mu ce Saida Masuma, ko mu ce Fatima Masuma alaiha salam, game da lamarin haihuwanta. Yani bil khulasa dai za mu zo mu yi magana kan rayuwanta, ainihin falalanta da karamominta da abin da ya sa muke wanga zamanta. Saida, ko mu ce Fatima Masuma, ita wata mutumi ne ko mutumiya ce wanda ya kamata musulmai a waiwayo kanta sosai. Mu duba rayuwanta, mu gane wane ne ita. In ka gane wane ne ita, ka san saboda me yasa muke wanga zama. Ko da yake dai mun nuna waɗansu ababa game da shi cikin zamukan da za mu yi akan wanga shiri. Ita ka gan dai ba mu iya mu fara, sai dai mun dai nuna wane ne ita. Kaman kan da a'imma da kansu sun bari mun gane cewa kaman wurare da yawa suna cewa kaman man arafani faqad arafani wa man lam ya'rifni, shi ya fara ƙirga wane ne shi.
Na'am, sai fara bayanin sha'awa.
Bayani, ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. Na'am. Saida Ma'asuma wajen waɗansu ba abin boyuwa ba ne, fili ne an santa. Wajen waɗansu kuma dole sai mun nuna wane ne ita.
Wato sai an yi bayani.
Sai an yi bayani wane ne ita. Za mu yi bayani khulasatan, sa'an nan mu fara a tafsili wane ne ita da kanta. Kaga ita sunanta da kanta Fatima. Amma karin Ma'asuman da an ka yi, mun zo nuna sababi don me yasa ka kara mata wannan suna Ma'asuma. Ta yi saha ta zama yani mahaifi, yani ko mahaifinta shine Imamu Musa Kazim. Imam Musa Kazim kuma shi kuma shine yana cikin jerukun a'imma 12 wanda Allah da Annabi suka wajabtar da duk musulmi su bi su, su tsira nan duniya har lahira. Ana kiranta Abul, yani Ummul Fadil, ana kiranta kuma Al-Ma'suma kamar kan da mun ka fada. Zilka'ada na nan ɗaya farko aka haife ta, hijira na nan 173.
Cikin garin Madina an ka haife ta. Na'am, hakanan kuma Rabi'ul yani Athani yana nan takriban 10 hijira na nan yani 201 ta bar duniya. Tana da miza sosai sosai. Wayansu miyazin da take da shi shine kusancinta da a'imma. Ga ta nan, ga farko wanda ya haife ta shine Imamu Kazim. Imamu Kazim kuma ya yi rayuwa da ita ba wani shekaru da yawa kan gaba, kamar shekaru malamin wani tarihi shekara 6 aka kashe ko aka shaharatar da Imamu Kazim.
Mahaifinta kenan.
Na mahaifinta. Shi zo ya zama tarbiyya na Imamu Rida alaihi salatu wasalam. Imamu Rida ya mai abin ga tarbiyya har dai zuwa kuma Imamu Rida kuma kagan kuma dan shi shine kuma wa Imamu maza Imamu Jawad. Don shi ko mun ta duka dai da a'imma ne.
Da a'imma ne, na'am.
Mun san da zaman kuma cewa kuma kaman mutumin da ya rayuwa da Imamu Jafar Sadiq dole ne ya dandano wasu ababa da yawa. Don haka kamar Imam Jafar Sadiq mahaifinsa shine Bakir Ulum. Don shi Imam Bakir ilimin da yake da shi nan duka duka ya dora wa ma Imamu Jafar Sadiq. Shi Imam Jafar Sadiq ya samu fursa sosai, domin zamanin da Imamu Jafar Sadiq ya tashi wani zamani ne da ya zama kaman yaki ko mu ce gaddama da khilafatin da ke tsakanin Abbasiyawa da kuma Umayyawa. Don shi Abbasiyawa na ƙoƙari su karɓi, wai suna ƙoƙari kenan su karɓi 'yancin Ahlul Baiti su ba su. Don shi wannan ilimi da Imamu Kazim ya kwashe wajen Imamu Bakir, to ya samu fursa, ya wasattar da a cikin abin ganga,
ya samu dama wato ya yada shi a cikin al'umma,
ya yada shi a cikin al'umma. Dan kan kamar na kawo gane kan ba Imam yani ita sai da masu mata ta rayuwa cikin wani fursa ne da yake abin na nufi Imam ya bin ganga Rida kenan da sauransu, sun yi rayuwa cikin wani zarafi ne da ya zama zarafin ilimi, akwai dama ilimi a cikinta.
Akwai dama a cikinsa,
Kaga ne Imamu yani
Jafar Sadiq.
Jafar Sadiq ya yi rayuwa da mahaifin shi kamar shekara 10 ya kwashe ilimi. Don shi ka gani ya dawa da yake Imam Jafar Sadiq ya bin ga yaran duka tare da wa Imam Musa Kazim. Don Imam Musa Kazim ya kwashe a ba da yawa a san tarbiyya. Don shi wannan tarbiyyar na automatikiyan ya yi in'ikasi akan mai akan yaran su, saboda ba yani wanda ya zama imamu ko wanda bai zama abin ga imam ba. Don shi dan ga za a gan kan ba in dai za a yi batun ilimin sai da Masuma ba wani abin ban mamaci ba ne, domin ita da kanta cikin gulbin nan take, cikin wannan ruwan take, cikin wannan yani cikin wannan dai wannan falalar da ilimin take.
wannan falalar, wannan ilimin,
Dan shi na son cewa kan ba ilimin ta ba wasa ba ne, ita kuma muhaddisa ce, jari'a ce. Domin ya dace, mun dace kamar shekara 6 ne ta yi rayuwa, ya dace lokacin da ake sananta da mahaifinta. Wangan wannan hukuma na Abbasiyawa suke sananta, kakan na ce maka sun ce kamar za su zo su yi sun gan kamar Umayyawa sun kwaci hakkin Ahlul Baiti, don shi su za su shiga su yaki Umayyawa su ƙwace wannan hakkin nan su ba Ahlul Baiti, Ahlul Baiti kenan.
wato su dawo da hakkin Ahlul Baiti.
To inda suka je sun wai sun je sun lashe zuman nan, sun yi rajin zuman, sun doki abin zuman sun sa hannunsu. To su ma suka fi sanantawa ma Ahlul Baiti ma yafi ma Umayyawa, kamar kan da tarihi ya nuna. Cikin rayuwanta ta yi tafiya zuwa, ta bari abin ganga, ta yi hijira dai zuwa maza, za ta yi kasdin zuwa Khorasan, ta je inna kenan, wanda yanzu wanda ake kiran maza Mashhad.
Tana da miyas da yawa na abin ganga ruhi na ma'anawi wanda ya kamata a yi batun shi sosai sosai, kuma yi ƙoƙari dai mu nuna yani ruh na ma'anawiya kamar kan da yake batun shi. A gani yana da akwai wani miza guda inda za mu yi maganan shi, sa'an nan inda akwai wani abu ne kuma ba shi mu shiga ciki.
To kamar dai yanzu mun fahimci muƙaddiman da kuka yi mana a matakin farko, kun gaya mana sai da masu alaihi salatu wassalam waye mahaifinta, su waye kuma 'yan uwanta.
Yan wanta, na'am.
Wanda kuka gaya mana shi Imam Kazim alaihi salatu wassalam shi mahaifinta, wanda shi kuma Imam Rida alaihi salam dan uwanta kenan.
Dan wanta kenan, na'am, Imam Rida dan wanta.
Yawwa, mahaifinsu ɗaya da imami na takwas.
Na'am.
Na'am. To amma abin da ya shafi sai da sunanta Fatima.
Na'am.
To amma mun ji ana mata laƙabi da Ma'asuma, wanda kun ce za ku yi mana bayani akan abin da ya shafi wannan.
Na'am. Na'am, kaga sunanta Ma'asuma. Abin na da ban shahawa kuma ina bari mu hankalinmu ya waiwayo ya zo kanta. Wannan ita ma'asuman nan, a ganin dace kamar mutum ma'asumu ne, yani wanda bai laifi. Muna da wani isma mutlak. Aka bambanta tsakanin isma nan ganga. Muna da wani isma mutlak wanda ya zama khasa for annabawa ne da a'imma wanda Allah ya zaɓe su su bi su. Su wannan isman na ba wanda zai kai wannan abin ga wannan wuri. Isma mutlak kenan. Na'am, akwai wani kuma wani nau'i na isma kuma da mutum zaka iya ka kama kanka. Na'am, kai nau'in ka na isman nan ba irin na annabawa bane, amma baka laifi, baka abin ga, baka yin wasu ababa inda yake abin ga ya zama abin ga na sabo. Kana iya kamun kanka. Wannan sunantan nan ba ya fito ne sakafa kan gaba kan hadisi inda shi Imam Rida dan uwan Fatima Ma'asuma alaiha salam take faɗi wa yake ba labari wai man zara al-ma'asuma bi kummin, wanda ya ziyarce sai da Masuma daga maza daga kum bi kum, kaman zara ne, kaman ya ziyarce ne. Wanka cikin wanga kaliman ga cikin wanga hadisin ga aka samu kalma maza ma'asuma.
Wato wannan kalma na ma'asuma din an ji shi daga bakin Imam Rida alaihi salatu wassalam.
Imam Rida kuma ba mutum ne akan gaba, Imam Rida ne shi yayi faɗi wanga magana.
Shi yasa ai dole zama kalma tana tasiri sosai.
Tana tasiri sosai sosai.
Cewa a bakin ma'asumi aka ji ta fita.
A bakin ma'asumi aka ji, a bakin ma'asumi aka ji. Ma'asumi kuma bai yin wani abu saboda yani kaman tashrifi kawar ne, a'a. In dai ainihin ba hakan gaba ne bai faɗi wa kamar ita nan ba ma ba ne ba masu ba ne. Ma haka nan ya buɗe ba kai kan ba manzaral ma'asuma kam yani ka annaha maza yani kaman zara ne, kaman wanda ya ziyarce ni daga maza daga Mashhad. Don shi kan ba wannan suna ma'asuman nan an samo shi ne da wanga wuri aka samu wannan suna. Kuma mun zo mu nuna wani sa'a ba kuma kan mu nuna cikin ba a gani ba ta samu wannan suna ba ne saboda Imam Rida ya sunance shi hakan gaba, a'a, ta samu wannan suna ne saboda iye-iyenta, aikinta da sulukinta na ma'anawi da ruhi ya tabbata ne a bata wannan suna ma'asuma. Dan shi ya tabbata ne ita wata ne da ya kamata a yi kwaikwayo da ita, ba wata ne kawar da ya kamata a ni a ce an yi magananta a yi shiru ba, ba haka nan ba ne. Ita sai da masuma alaiha salatu wassalam ta inji wani ya ce kama wai ta kai ta kawo ne. Ta kai ta kawo saboda sai ta samu wanga suna. Ga iliminta, ga takawanta, ga komai duka dai inda yake nuna cewa kaman ba ita sai da masuma salamullahi alaiha ita ta kai ta kawo ne. Kuma akwai wata maganan da Imamu Ali ibn Abi Talib Ya ba mu labari yake cewa cikin Nahjul Balaga, musan cewa kaman shi falala da muke gani kan Ahlul Baiti ba an ba su bane. Wannan magana yana da muhimmanci, ya kamata kullum ana fadiwa ana ji, don mutane na mai kamar ahlul baitin nan ana bin su ne saboda sun zama jini annabi ne. A'a, shi Imamu Ali na faɗi kan ba inna aulan nas bil anbiya, dukkan mutane wanda suka fiye ce kan wanga mabiyin ba annabi ne, a'lamuhum bima ja'u bihi, wanda ya fi kowa sani abin da suka kawo. Yace inna aulan nas bi Ibrahim lallazi nattaba'uhu wa hadha an-nabi. Yace kan ba summa inna waliya Muhammadin yani man ata Allah wa in ba'udat luhumatuhu, wa inna aduwwa Muhammadin man asallaha wa in qarabat qarabatuhu. Mun gane yana da muhimmanci. Ma muna kan ba fadiwanta sai da ma'asuman nan ba saboda ta zamanto cewa kaman jini annabi bane, la.
Tunda ai akwai jikoki da 'ya'ya da yawa waɗanda suke a wannan tsatsan jikoki na manzo sallallahu alaihi wasallam, imamai, amma ba mu ji wacce aka yi mata laƙabi da haka din ba.
Da haka nan ba. Bal ma akwai wanda ma aka tuhumance su da karya maka da akwai Ja'far Kazzab. Haka ne ku, don shi aiki ne, don shi wa in ba'udat luhumatu inna wali Muhammadin, wanda za a ce kan wanga shi mabiya ne wanda ya kamata a riƙe shi a bi shi cikin danji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko cikin mutanen Annabi Muhammad, wanda ya bi annabi wa Allah da manzonsa, wa in ba'udat luhumatuhu, ko da ma a ce ba wani bai da jini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka bi ka samu darajanka. In ka khalafa Allah da manzonsa ka zama maki na Allah da annabi, wa in karubat luhumatuhu, ko da ma kana cikin jini annabi ne, in ka khalafa ka fita, ba ruwanka da
ko da mutum tsatso ne na yana daga cikin.
Na'am.
Wato in ya dai khalafa to ya khalafa, don haka ba shi ba annabi.
Ba shi ba annabi. Don shi falala sai da ma'asuma alaihi salamun da muke batun shi yanzu akan ga da wanga kalima ma'asuman gan da aka watan nan ba an ta ba an ba ta bane, an duba aikinta ne. In akramakum indallahi maza atqakum, da takwanta da serinta da sulukinta da tafiyanta ma'asumi ya duba ta yace ba kan ba to wangan ga ma'asuma ne, manzara ma'asuma, yani shi ce wai manzara ma'asuma bikum ka manzara ne, wanda ya ziyarci masuma cikin kum kaman ya ziyarci ni ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gani Imam Rida. Na'am. Akwai wata magana kuma da ya kamata mu nuna wannan. Mun nuna cewa kaman shi Imam Musa Kazim, Imam Musa Kazim mahaifin abin ga mahaifinsa shine wa Imam Jafar Sadiq. Imam Jafar Sadiq ya yi batun sai da masuma tun Imam Musa Kazim bai auri yani sai da Tuktam ba. Yani sai da Tuktam mahaifiya na ya sunan shi sai da masuma, wanda ya kamata mu yi batun ta kaɗan. Imamu na cewa kaman wai inna lillahi haraman wa huwa Makka, wa inna lirrasuli maza haraman wa huwa al-Madina, wa inna lil amir al-mu'minin alayhi salam haraman wa huwa maza al-Kufa, wa inna lana haraman wa huwa Kum. Yace wa satudfanu fihi min auladi tud'a Fatima. Ngace kuma tud'a Fatima, ba ce Fatima suma ba, tud'a Fatima. Faman zaraha wajabat lahu aljanna.
Wato wannan ƙadiyar ta faru tun kafin a haifi Sayyida Ma'asuma, ko kuma tun kafin mahaifinta Imam Kazim ya auri mahaifiyarta.
Na'am. Ya auri mahaifiyarta.
Kakanta ya faɗi wannan bayanin.
Kakanta ya faɗi Na'am.
Allahu akbar.
Kakanta ya faɗi wannan magana. Kaga kaman wani shakhsiya ne muke batunta, kaman an zo mu Ahlul Baiti muna da harami wanda yake nan cikin garin Qom. An zo an bisa wata wujin nan cikin saso na a cikin diyoyina, za a bisa ta wannan wuri, wanda ya ziyarce ta aljanna ya wajabta mata. Wanga maganan ga babba ne, amma zuwa gaba inda za mu zo mu yi magana, za mu nuna alakanta da Sayyida Zahra alaiha salam, ka gane don me yasa Imam Rida ya ce mai kaman manzaral ma'asuma bikum. An gane don me yasa ne Imam Jafar Sadiq ya tun ba da labari cewa kamar akwai watan da za ta bisa daga maza daga cikin Kum, ana kanta Fatima. Na'am. Don shi kana samun wanga maganan ga cikin Uyun Akhbar Rida, juz'i na 2, safa 267. Ainihin yani nubza suna Sayyida, suna Ma'asuma, wurin da ya ta samo shi kenan. Akwai wujaha da malumma sun nuna, amma wajahin da ya fi ƙarfi, ya fi inganci shi ke ga ba mu so mu ja da yawa. Masumi sunanta ma'asuman nan, ma'asumi ne ya sunance ta Masuma, kuma maza ma'asumin da ya rene ta. Masumin da ya rene ta, masumin da take shekara 6 ya shiga hannunta ya rene ta hal ya girma, kuma masumin da saboda ita ta tashi za ta je ta ziyarci wannan masumi ta bankwana daga cikin garin maza, garin Kum. Wannan masumin nan shi ya duce kan ba manzaral ma'asuma bikum, wanda ya ziyarce Sayyida Masuma cikin Kum kaman zara ne, kaman ya ziyarce ni. Wanda ya haifi wannan masumi, yani kakan wannan masumin da ya yi wannan magana, ya yi bushara cewa kamar an zo a haifi wata cikin, an bisa wata cikin garin Kum, in ka ziyarce shi aljanna ya wajaba a gare, yani a gare ka.
Ga mai ziyara.
Ga mai ziyara.
Wanda lokacin ita ba a haife ta ba.
Ba haife ta ba. So biyu aka yi abin ga busharanta. Kakanta ya yi, mahaifinta kuma abin ga ya yi, Imam Musa Kazim ya yi wannan abin ga bushara ma wani kama an zo a haife dana ana kanta Masuma, abin Fatima. Na'am. Don shi dai zaka duba ainihin saboda me yasa aka sunce ta abin ga Masuman nan, magana da yawa ne, mun takaita kan wanga bayani haka yaso mu yi. Akwai bayani da yawa gaba inda ya kamata abin ga mu shiga cikin.
To Allah gafarta malam, abin da ya shafi tashi da ake yi da don raya zikira ɗinta, don raya ambatanta a irin waɗannan lokutan, misali haihuwanta ko shahadanta ko abin da ya kama da haka. Me yasa ake wannan abin?
Na'am. Inda za mu shiga cikin tambayan da kun kai, tambayan ga yana da wasu jiddan, yana da abin ganka budaddiyan magana ne. Ya kamata mu fara a'imma bi shaklil am dukansu, don me yasa ne ake wa'annan zammuka game da su. Ka gani, za mu duba ita tarbiyya ne na ma'asumi, kamar kan da Sayyida Zahra alaiha salam ta zama tarbiyya na ma'asumi
Manzon Allah sallallahu
alaihi wa sallam, kuma ta shiga cikin hannun kuma Imam Ali ibn Abi Talib. Ina son in jawo hankali abin mu ne zuwa kan wani abu. In ka duba kuma Sayyida Zainab tarbiyya ne na ma'asumi. Dan shi zaka duba bai yiwuwa mutum ya zama tarbiyya na masumai daban-daban ka same shi, a'a, dole ka same shi maza extraordinary, wani abu daban ne zaka same shi.
To zaka samu kammalallen mutum ne.
Kammalallen mutum ne Mai kamala.
mai kamala.
Mai kamala kuma suka bi suka yadda da shi. Annabi yani annabi na tashi ina sayawa ina ba Sayyida Zahra inda tana zuwa. Ka duba irin girma da Imam Hussein da Imam Hassan da Imam Ali suka ba wa Zainab. Ka duba irin girma kuma da aka ba wa Sayyida Masuma alaihi salam. To nan ga ina so nuna cewa kan ba girman da an ka ba su, don me yasa ne muke batun su? Mu fara cikin Qur'ani, aya ya fito wade falala abin ga filin wuri yana ba mu labar kan ba wai kullu as'alukum alaihi ajra illa al mawaddata fil qurba. Ban so wani abu wurin ku, ban so wani sakayya wurin ku, shi dai ku so makusantana. Nan ganga na'am, malumma sun yi maganganu da yawa akan wasu wane ne makusantan nan, sun yi maganganu da yawa.
To ga maganganu da yawa da malamai mabambanta wajen cewa su waye waɗannan zulqurba ɗin da ake magana.
su wane ne Zulqurban naka yi wai wasu wai Banu Hashim ne, wasu wai asahabai ne, wasu wai Qurayshawa ne, wasu sun ce.
Na'am.
Amma bugu da kare dai kamar kan da Fakhruddin Razi ya ce kamar ko yaya kai dai wasu mutane biyar ba ka fidda su a ciki.
Daga ciki. Na'am, to malam, kamar ina ga kafin ku shiga wannan bahasi din, ina ga zai kyau mu je hutun takaitaccen lokaci kaɗan. Idan muka dawo insha Allah sai zama mun ba ku dama kun ɗora inda muka dakatar da ku. Jama'a masu kallon mu masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora inda muka tsaya, ku dakace mu. Barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku a tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shirin na wato ranar haihuwar Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha. Da fatan za a gyara zama a kasance tare da mu a cikin shirin. To akarmakallahu, kuna yi mana bayani akan abin da ya shafi me yasa muke raya irin waɗannan ranaku na zikira na ɗaya daga cikin imamai ko kuma ita Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha, inda kuke mana bayani akan abin da ya shafi makusanta na Manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, zai kyau sai mu ɗora inda muka tsaya.
Na'am. Kamar kan da muka tun kawo aya farko, muna ce muna kamar Allah bai son komai sai dai mu so su. Yani ka so mutum kuma dole ka nuna soyayyen shi filin wuri, ka nuna kamar abin da ya zama mai na jin daɗi na murna, ka nuna murna. Abin da ya zama mai rashin abin ganga murna kuma ka nuna kamar baka nan cikin abin ganga murna. Don shi farko kenan ka'ida ne am wanda aka haji. Kuma annabi da kanshi yake cewa ba uzakirukumullahu fi ahli baiti, ina tunasar muku da ahli baiti na. Yaya annabi ya bayan rasuwan ita Khadija alaiha salam, me annabi yake fadiwa, yake abin yake yi? Ya zo ya kai in annabi yayi yanka shi ya ce kaman a doki a bayar abokanni ita Sayyida Khadija. Kowane yanka duka ta yi ta tuna da abin Khadija a bayar. Hali ma aka zaka ce don me yasa ka tuna? Wai a wai abin in ce an wai abin da sai da abin Khadija ta yi cikin addini na gudunmuwa bai yiwuwa a mata ita. Don shi tunasar da mutum ma cikin mutum da ke da falala ba wani abu ne na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yayi nuna muna kan ita sai da abin ganga Khadija. She shi annabi da kanshi ina ba mu labari, ina cewa kan ba mu so su yan gidan nan, mu so su, mu kula da su. Uzakirukumullahu fi ahli baiti, mu kula da su. Annabi na ce mana cikin wani hadisi wai ahibbullaha lima yaguzukum min ni'matihi, ku so Allah saboda abin da yake baku cikin ni'iman shi. Wa yani wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu zurriyati li hubbi iyyahum. Ku so ni saboda soyayya nan da nake yi ba Allah, kuma ku so zuriya na saboda soyayya na da nake musu.
Automatikiyan sunna ne, ya kamata abin ga ka so su. Sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kenan, ya kamata ka so su, baka da wani jan baya ka nuna musu wani abin ga kiyayya. Don shi ne muke nuna cikin kance-kance muna cikin ba a takarraba ilallahi bi hubbikum wal bara'a min a'da'ikum. Don shi kayan kan ba soyayyen sunan ya zama dole ne ka so su, kuma ya zama dole kuma maza ka bi su. Ya to ya za ka iya ka san mutum haka ne, sanin su ma da kanshi yana da me, sanin su da kanshi wani falala ne, wani albarka ne, wani baiwa ne da yake zuwa ma mutum. Ka san su, don shi in ka san su, ka san don me yasa ne za ka maza, ka san abin da yasa za ka so su, kuma ka bi su, ka san me yasa, me yani wani irin tafiya za ka yi da su.
Saboda za ka so su. Saboda ka'idar mutum shine ɗabi'ansa, ko za mu ce yana son abin da ya sani ne.
Na'am. Soyayya dai yana buƙata ka san me shi, sa'annan ka so shi, ka so shi. In ba ka san mutum ba, soyayyan shi ma da kanshi ma yana da wani abin ganga, yana da wani Na'am, nau'i na tawaya.
Akwai nau'i na tawaya. Idan mutum yana son abin da bai sani ba, wataran zai iya bari ma, zai iya bari.
Bai sani ba, zai bari ma bai don bai san shi ba. Don shi na ke ce kaman wai abin ganga, man zaraha arifan bi haqqiha, wanda ya ziyarce ta kuma ya san hakkinta.
Bai san shi ba.
Mun zo mu nuna wayansu abin hukunta. In ka san hakkin sai da yani ma'asuma alaiha salam, baka waye gari rana ɗaya a ce kana kusa da ita ba ka je ka mata ziyara ba, ba ka je ka yi wannan. Don shi ne cikin addu'a muna ka cikin ba wa Allah yaslubana maza ma'arifatakum, kar Allah ya hana mu sanin su ko sanin ku, kar Allah ya hana mu rashin sanin su, rashin sanin ahlul baiti shi ke ba mu wanga cikasin da muke cikin wanga duniyan ga, shi ke ba mu wanga yani cikas. Da a ce mun san ahlul baiti ne, da rayuwar musulmi bai faɗi abin ga cikin tawaya. Yau in ka duba cikin unguwanninmu, Ghana ne, Najeriya ne, abin gaba ne, ana gaddama kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Gaddama ake yi fa, gaddama ba wasa ba, har ma da kafurtar da juna ake yi. Saboda me yasa? Rashin sanin wane ne manzo. Bawan Allah, ka gani manzo kenan fa, ba san shi ba. Har ma ana gaddama cewa ka ce abin annabin ga ya fi kowa, wani ce kamar kafirci ne, wani zai ce maka a wani kafirci kenan, karya ne, bai fi kowa ba. Haka ne annabin nan kenan, annabin nan kenan ba san shi ainihin kan da ya kamata ba. Na ga khalifofin shi da ya bari, na ga ma cikin diyoyi wanda ma ba su cikin khalifofi da suka zama waliyan Allah, na ga su.
wasallam.
Ya gani ya kamata an saura baya ne ba wasa ba, an saura baya ne ba wasa ba. Wani ya ce kamar in ka zo kana ziyarce, in ka ziyara sai da masu ma wakafin kaka afurta ka. Ka gani an saura baya ne, ba irin saura bayan nan ba wasa wasa ba. Don shi nan za a gane kan ba lalle annabi da kanshin nan ga ainihin matsayin da an ka haje shi, babu wani ma'arifa takamamme da aka san annabi, belle ma a gane cewa kama a wanga matsayin gade Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanga matsayin ga wujin da an ka ga makamin shi wanda bai yiwuwa a maza a yani a taba. Amma gashi nan ba san shi ba, an zo ana fada kan wane ne annabi, annabi shi abin ga ta abin ga wani abin annabi bai fi komai ba. Ajib. Don shi dan ga gane kan ba haka ne ya kamata mutum ka yi ƙoƙari ka gane wane ne shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wane ne ainihin yan gidan sunan.
Alaihi wasallam, na'am.
In ka gane su, tambayan nan ya zama ma wa da kyau kama a shi ma bai buƙata ma gane ma, bai buƙata ma mu tambaya don me yasa ne muke abin ganga, muke yin abin ganga, muke Haihuwansu. Don shi ka gani cikin addu'a abin ga muke raya abin gansu, ambatansu, in ma shahadansu ne ko wafatinsu ne ko abin ganga, na'am, ko haifuwansu ne.
Ke raya ambatansu,
Don shi mutum kana cikin ba wai in ji wani addu'a ci wai fa as'alullah allazi akramani bi ma'rifatikum wa ma'rifati awliyaikum warzuquni albara'a min ada'ikum an yaj'alani ma'akum fid dunya wal akhirah. Don shi sani gaskiyan Allah yana very very important. Don shi in ka gane mutum, ka gane ainihin kan da za ka yi rayuwa da mai shi.
Wannan ai kamar wani ka'ida ne addinin Musulunci wanda Allah subhanahu ta'ala ma haka yake umartar bayi da cewa bayi su so su san Allah kafin su bauta masa.
Na'am. Su san Allah, maganan kayan ka, su san Allah kafin su bauta mai. Haka ne lamarin nan. Don shi matukan ba ka san me shi ba, ka hurta ababa da yawa wanda bai kamata ba. Wani wai rashin sani ya hidari duhu.
Ya fi dare duhu, ƙwarai.
Haka ne.
Idan mutum bai san abu ba, musamman abin da ya shafi addini, zai cire wani abu a cikin addini wanda akwai shi, ko kuma ya ɗebo wani abu wanda babu shi ya kawo ya sa.
Ya kawo shi ya sa. Haka ne, rashin sani kenan. Na'am, ba Allah ba ya kamata mu duba wani abu. In zaka san mutum, da me zaka san mutum? Dan ganin yana da very very important. Saboda me yasa da me zaka san mutum? Wani abu za ka yi ka san me shi? Dole shi ka bi diddigin rayuwar shi. Dole ka bi diddigin rayuwar mai shi nan. Wane ne wa abin ga mahaifin shi, siran shi yayi, karamomin shi menene, me ya faru, me yayi cikin rayuwar shi tun farkon rayuwar shi har ƙarshen rayuwar shi. Ya kamata ka bi diddigi ka gane wane ne shi. In ka bi diddigi gane wane ne shi, shi ka duba shi, shi ka yi shi kan scale, in bi shi ko in bare shi. An san rayuwar kowa inda aka hajiye su kamar shi ya gabanin musulmai da waɗanda an ka bari su duka, an san rayuwansu. Shin an tantance wannan magana ke? An hajiye waɗanda suka zama kamar waɗansu wanda aka samu lalle cewa kamar sun yi ɓaci, sun yi abin da bai kamata ba cikin rayuwa. To sunan aka hajiye su kamar shi a gabanni. Aka samu waɗansu kuma aka saka waɗanga dai su ciya gaban abin ga su sun cancanta zama shugabanni, ba taba an gani wani laifinsu ba, to su aka walakatar da su. Inda za a zo a nuna muna su wane ne shi a gabanin musulmai, wa'annan da suka yi barnan nan su mun ake kawo su gaba. She wanda aka gane suka ba da rayuwansu suna da falala ga ilimi ga shi ga shi ga shi ga shi nan, amma wai saboda wai sun cancanta su zama shugabanni wannan zamani, amma ba su zama ba, wa'anga sun ka zama. Don shi wa'ancan nan su ne ainihin shugabannin musulmai. Bayan an yi karatun rayuwansu, ba kana karatun rayuwan mutum ne ka gane shi, saboda shi ne ala mazhabi ahli baiti, in dai kowane sahabi ne ko kowa ne duka, ko tabi'i ne ko wani malami ne ko wani waliyin Allah ne duka, muna ƙoƙari mu gane wane ne mai shi. In ka gane wane ne mai shi, to yanzu ka gane cewa kamar ba aha ga aikin da ya cikin siran shi kaza, ga aikin da ya yi, abin da Imamu Ali ya umurce mu kenan. Babun maftuh, kai bincike cikin rayuwar mutum kamar kan da Imamu Ali ibn Abi Talib ya kan ba wai la takunu asbabin, kada ku zama maza waɗanda suke zagi. Aha, an wala walije shi, amma mai maza mu yi maganganu a cikin siransu.
Tun faɗi halayensu.
Walau zakartum fi halayensu. Aha, mu faɗi halayensu, sauransu, halayensu dan zai bar mutum ka gane su.
Don shi ala namati nam alkan namati kan hanya na Imamu Ali wanda ya dora mu a kanta shine mu yi rayuwan mu faɗi, mu yi bincike rayuwar mutum tun farkon shi har ƙarshen shi.
Zai ba mutum dama.
In muka samu shi daidai mu bi shi. Don shi kan batun Sayyida Ma'asuma inda muka yin nan, ba muna batunta ba ne, kan batun rayuwanta, abin da an ka faɗi game da ita, kan batunta muke yi.
Masu.
Ba mun dai tashi ba ne kawar mun ce ita tana da falala kaza. Na'a, mun zo mu nuna cikin zamantakai, cikin zaman da muke zaman, mun zo mu nuna ainihin abin da ya sa ma ta shigo cikin garin Kum. Mun nuna wannan nan. Ka gani? Don shi ya zama muna wajibi ne mu yi wannan zama, domin ita ta zama bauyan Allah wanda babu saranta a cikin abin ganga, a cikin abin ganga, a cikin diyoyin Imam Musa yani Kazim, banda ciki, banda Imam abin ganga, Imam Rida. Kan ba farko mutum ya a ce a fito fili a ce mata kaman manzara al-ma'suma bikum, kaman zara ne wanda ya ziyarci Sayyida Ma'asuma, wanda ita ba ta nan cikin jerin annabawa 12. Imam abin ga ba ta nan cikin jerin a'imma 12.
Ba ta daga cikin imamai.
Imam ya ce kaman kan da wanda ya ziyarce ta kaman ya ziyarce ni, kuma ya ba ta lakabi ma'asuma. Kasan dole ne mu waiwayo mu an kuta gaba ma Imam fa, Imam ya ce ma wane kaza ma'asuma fa. Don shi dole mu waiwayo hankulan mutum mu yi batunta, kuma muna neman mace kamar irinta. Abu ne da ya kamata a kwaikwayo da ita. Min nahiya ilimi, yanzu kan ga in dai za a samu ire-iren rayuwa da Sayyida Ma'asuma ta yi, in dai za a hajiye a ce kamar mata su kwafa wannan rayuwa, su yi aiki da wannan rayuwa, ka gani ai dole ba samun wata fasadi ko minti ɗaya a cikin wannan, cikin abin ga, cikin rayuwa. Dole ne mu yi batunta a gane kan ba a cikin mata akwai waɗanda sun ka kai wani kimma, har ma in ka je ka ziyarce su aljanna ya wajabta a gare ka. Dole ya promptin ka gani kan a wani irin mace kenan. Dole bari in jin karanta rayuwanta. Nan ganga muna zama ne muna kawo ma wasu point point ne. Rayuwanta ba faɗi ne sosai sosai, ba mu iya mu ƙirga mu kawo duka. Don shi ita wannan mace Sayyida Ma'asuma alaihi salam wata ne wanda ya kamata kowace mace ta je ta yi rayuwa, ta ga abin ta karanta rayuwanta da kyau.
Kuma karanta rayuwar Sayyida Ma'asuma alaihi
Na'am. Ta sa cikin rayuwan ita mace nan ta karanta nan, ta yi aiki da shi, domin ga ilimi min nahiya kuma wajen ibada, ga ibada min nahiya kuma wajen abin ganga isar da matlabi na ilimi, ga ita kuma jari'a ce, ba ta tsoro, ba ta jan baya. Mun zo mu nuna wasu cikin karamatanta da cikin ayyukan da ta yi, ababa da ta yi wanda ya nuna cewa kamar lalle ba wasa ba ne. Haka ne cikin rayuwanta akwai wani abu guda, ba ta yi aure ba. Haka ne ko ba ta yi aure ba. Malumma an fi dace kan ba ta da sara, amma wasu ne kan a saboda me yasa? Saboda zurufin da suka yi cikin rayuwa na takurawa na Abbasiyawa, saboda shi ne ba ta yi abin ga, saboda shi ne shi Imam Musa da kuma Imam Rida ba su yarda sun ba wani ba. Ga iffa, tana kamun kanta sosai, mai kamun kai ne sosai, tana kamun kanta, ba aka santa da kaman ba ruwan, ta kama kanta halma in ji tarihi na nukan ba Ba ka iya, wayansu maza ma ba su iya ma suna abin ganga suna kusa da ita, suna kan no ni bai yiwuwa, ni ga bai yiwuwa in je abin ganga, in je abin ga gaban wanga ce kamar zan abin ga doke ta abin ga aure ko abin ga mata na ko abin ga ko in aure ta. Ba ta da kufu. Kuma na biyu kuma abin da aka fi rajjaha rashin aurenta ne, kuma yana nan cewa kaman wannan zamani da ake rayuwa na Abbasiyawa filwaƙi zamani ne mai sanani, zamani ne wanda kowa duka ya juye baya ya ba Ahlul Baiti. Don shi wa za a doki irin wanga bauyan Allah ga da ya zama tarbiyya na ma'asumai, tarbiyya na ma'asumi ne, ga tarbiyya na Imam Musa Kazim, ga tarbiyya kuma na Imam Rida. Kaman kan da sai da Zahara ta zama tarbiyya na Annabi, ba samu wani kufu ba, shi dai wanda ya zama kuma tarbiyya na Annabi shi ne Imam Ali, shi ne ya abin ga ya aure ta. Don shi dole a samu irin tarbiyyan da ta shiga cikin, saboda shi aka ce kan ba ita misali ne da ake fahimci hadisin da ake cewa kan ba laula Ali lama kana li Fatima maza kufu. Da ba don Ali ibn Abi Talib ba, da Fatima Zahra alaihi salam ta zama kamar sai da masuma.
Wato ba ta da kufu'i, ba ta da tsara.
ba ta da kufu'i, Eh, don shi rashin tsara ne, rashin tsara ne ya sa ita abin ga ta zama ba ta zama abin ga ba ta samu abin ga ba aure ba. Ban san akwai lokaci ba. Don shi in za ka duba irin wangan ga farko ga steps da Allah ya doko mu Ahlul Baiti mu so su, Ahlul Baiti mu abin ganga mu so yan gidan shi, mu bi su, mu yi abin ga, mu nuna ababa da yani an dai hajiye mu ne kan ba mu nuna abu abin ga ababa dai da na soyayya masu ahlul baitin nan. Don shi inda muna batun zama wanga abin ganga batun Ahlul Baiti, su suka ba mu labari kamar mu yi su ala ra'asihim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mun kana cewa kamar yafrahuna li farahina wa yahzununa maza li huznina.
To malam, kamar minti 2 ya rage mana insha Allah sai zama mun karkare shirin.
Na'am, minti 2 ga da ya gama dai bai yiwuwa in shiga cikin ainihin maudu'in da nake so, amma dai bari in rafa abin ga magana da muka abin ga yi shi. Farko mun nuna cewa kaman ita sai da ma'asuma alaiha assalam, a gane cewa kaman tun ba haife ta ba aka yi batunta, tun ba haife ta ba fa aka yi batunta, tun ba haife ta ba aka prepare grounds mata cewa kaman ta zo cikin garin Kum. Na biyu abin da abin kenan, na biyu kenan. Kuma sunan lakabinta ma'asuma ya fito ne wajen wanda ya rene ta.
Ma'asumi.
Ma'asumi. Na Imam Kazim shi ya haife abin sai da Amma ba ta jima hannun Imamu Kazim kaman kan da ta jima cikin hannun Imamu Rida.
ma'asuma alaihi salatu.
Hal Imamu Rida ya sunance ta maza ma'asuma. Kaman kan da Annabi ya rene Fatimatu Zahara, hal Annabi ya gaba Fatimatu bid'atu minni yuzini ma azaha ghadabuha ghadabullah. Annabi da kanshi, Annabi shi ya san abin da ya gani kan Sayyida Zahara. Haka nan kuma Imamu Masumi kuma Imamu Rida shi ya san abin da ya gani akan Sayyida Masuma.
Sayyida Masuma.
Shi Annabi, shi Imamu Rida da kanshi tun ba haife shi kuma Annabi yayi maganan su. Don shi wa'anda silsilan da Shi maganganun Saida Masuma ta fito ta zo ta kai mu yanzu nan ba wani silsila ba ne da yake zama kamar a yi wasa da ita ba.
Silsila ce sananniya.
Sananniya.
To malam, kamar lokacin da kaɗan mana ya riga ya ƙare, ina ganin za ku kammala sai ya zama mun tsaya nan, sai ya zama sai a shiri na gaba insha Allah.
Na'am, don shi muna son nuna kan ba ita Saida Masuma saninta wurin da muka samu ma'alumat ilimin saninta nan ba wuri ba ne da zai yi abin ga za a yi shakka da shi ba ne. Don shi mun zo kuma mu nuna ababa da yawa game da batunta kan batun fallanta da karamominta insha Allah. Don shi mun sai nan ga kan ga insha Allah wa zama na gaba mu abin ga mu dora kai.
To malam, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara hasken makaranta. Jama'a masu kallon mu, za mu dakata a nan. Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu amfana da abin da muka ji, ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da biyayya gare shi da kuma iyalan gidansa. Da kasa da godiya gare ku masu kallon mu, kasance ku da mu har shirin ya zo ƙarshe. Da fatan za a biyo mu a wani shirin da dukkanin shirye-shiryen tashar Wilaya TV Hausa. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.